Insha Allahu jam'iyyar APC na da nasara. Ban ga laifi ba idan ana son ɗan sarki, ko ana son ɗan mai kuɗi, ko ana son ɗan tsohon shugaban ƙasa. A ƙasar America ma mun yi lokacin da a uba ya yi shugaban ƙasa, ɗa ya yi shugaban ƙasa, a ƙannen shi kuma suna sanatoci a wasu wurare. Mu a jihar Katsina za mu ce mun gode ma Allah. Abin da ake tunani za a samu ba a samu ba a cikin jam'iyyarmu, kuma bisa ga ganin cewa ita jam'iyya ce mai mulki wadda kowa yake rububin ya shigo cikinta ya yi takara. Amma cikin ikon Allah muka samu nasarori ƙwarai da gaske a wajen yin sulhu. Kamar yadda ka sani, masu ruwa da tsaki na jihar Katsina sun yi meeting na jam'iyyarmu, tunda muna da option guda biyu, na direct primary ko na consensus. To mu a matsayi na stakeholders muka yi agreeing cewa za mu yi consensus a jihar Katsina. A kuma muka ba da dama ga cewa a duk wanda bai gamsu da consensus ɗin ba, to yana iya shiga zaɓe. Wannan kusan shine abin da ya faru a jihar Katsina. Kuma in ka lura da zaɓuka na 'yan majalisa 34, babu wanda ba consensus ba ne. Kuma babu inda muka samu turjiya a majalisu na jiha akan maganar zaɓuɓɓukansu. Mun yi zaɓe na 'yan reps guda 15. A shi ma cikin ikon Allah mun samu maslaha a guda 13. A kusan guda biyu ne aka yi zaɓe saboda wasu da suka nuna cewa su suna son a ba su dama su shiga zaɓe, wanda kuma jam'iyya ta ba su dama aka shiga zaɓe, kuma aka samu nasara. To kuma a zaɓe na uku na 'yan majalisar dattawa na jihar Katsina, shi ma kusan guda biyu an samu maslaha, guda ɗaya ne na shiyar Daura wanda aka samu abun nan wanda shi da aka yi zaɓe. So na gwamna kuma dama akwai first right of refusal incumbent governors, wanda kuma duk da haka ɗin shi ma ba a yi denying mutane wanda ke son ya takarar gwamnan ya yi ba. Amma cikin ikon Allah dai ba a samu wanda ya ce yana son ya yi ba. Kuma Allah ya ba mu nasara wajen riƙe tutar jam'iyyar. Yau kuma mun je mun gudanar da zaɓuɓɓuka na ɗan takarar shugaban ƙasa wanda aka yi a kowace mazaɓa 361 a jihar Katsina. Wanda kuma shi wannan zaɓen shi ma ya nuna dimokuraɗiyya, tunda shugaban ƙasanmu duk da yana da first right of refusal, amma duk da haka wani ya sayi fom, Mr. Stanley Osifo, wanda yau da shi aka yi wannan takarar. So kusan za mu ce alhamdulillahi an yi kuma cikin kwanciyar hankali a kuma da ƙarancin ƙorafi.
Lokacin da kake wannan magana, musamman ɓangaren 'yan takarar majalisa wanda aka samu waɗanda suka sayi fam da kuma shi kanshi na sanata, suna zargin kamar an yi ƙarfa-ƙarfa an fifita waɗanda suka ci, musamman ma akwai wanda zargin cewar ka sa jami'an tsaro sun kama shi.
A to, ka san ita siyasa duk lokacin da aka yi ta sai a wani ya yi ƙorafi, sai ya faɗi cewa ko ba a yi mai daidai ba, ko an danne shi, ko an wani abu. Amma dai babbar tambayar da ya kamata ku yi mashi, shi da ya yi wannan ƙorafin, ku tambaye shi laihin me ya aka kama shi, tunda ai bani zaton ana kama mutum bai yi laihin komai ba.
An dai kama shi kenan.
Shine na ce in ma an kama shi, yana da kyau a tambaye shi laihin me aka kama shi, don ni bakinka nake ji.
To, kamar za ka ga duk da haka akwai waɗanda abin bai musu daɗi ba, wasu ƙila sun rihe ne suna gunaguni. Baka tunanin za su yi aiki ta bayan gida idan lokacin zaɓe ya yi ga wannan jam'iyya?
To ba za mu yi amfani da gaibu ba, amma dai abin da muke gani na zahiri bai nuna mana cewa akwai wannan ba. Sannan in ma akwai wannan a jam'iyyar APC, to ka sani cewa a sauran jam'iyyun ma waɗanda suka samu takarkari ba su samu ba, Kila su ma suna iya yi ma jam'iyyar su yankan baya. So abun a siyasa haka yake. So ba mu yin aiki da baɗini, amma za mu yi aiki da abin da ke zahiri.
Akwai daga ciki wanda shi bai danna fushin shi ba, wanda bai samu wannan takara ba, ya tsallaka ma ya koma wata jam'iyya. Ya kuka ji da wannan?
To kaga ita siyasa haka take. Idan baka gamsu ba inda kake, kana iya komawa wani wuri idan kana ganin za ka ci nasara. Mu ma in ka lura, wannan satin da ya wuce akwai wani ɗan wata jam'iyyar da bai samu nasara ba, ko bai samu abin da yake so ba, ko bai samu gamsuwa ba a waccan jam'iyyar, ya dawo cikin mu. To daga yanzu wannan lokacin har ya zuwa lokacin zaɓe, a lokaci ne da za ka ga aikin da ake sa na jam'iyya yana tabbata, wato mota haya. Za ka ga wani ya sauka, za ka ga wani ya hau, za ka ga wani ya sauka, wani ya hau, har a kai ga zaɓe. Allah ya ba da nasara ga jam'iyyar da Allah ya yi niyyar ba nasara.
Rahotanni sun nuna kana daga cikin shugabanni a Najeriya wanda ke amfani da kafafen sada zumunta domin ganin halin da al'umma ke ciki. Wannan zaɓe da aka yi na fidda gwani na 'ya'yan jam'iyyar APC, wasu na ta cece-kuce cewar mutum in ba ɗan tsohon shugaban ƙasa ba ne ko ɗan sarki ko ɗan attajiri ba zai samu takara ba. Kana ganin irin wannan cece-kucen kuma me za ka ce?
To ka san duk sanda wani abu ya faru, amma mutane sai su manta tarihi. A mu yanzu takarar nan da aka yi, wajen mutum 60 da wani abu aka fito da su a jihar Katsina. Amma ana ta maganan mutum uku. Kuma mutum ukun nan da suka fito takarar nan, jama'a suka ce suna son su. Kuma ban ga laifi ba idan ana son ɗan sarki, ko ana son ɗan mai kuɗi, ko ana son ɗan tsohon shugaban ƙasa. A ƙasar America ma mun yi lokacin da uba ya yi shugaban ƙasa, ɗa ya yi shugaban ƙasa, a ƙannen shi kuma suna sanatoci a wasu wurare. So ka ga wannan abubuwan ba baƙi ba ne. Ko mu nan a Katsina ai an yi Lawal Kaita, shi ma ɗan sarki ne. Ga su nan dai, ina gaya ma yanzu haka ma ga su nan muna gani a kowace jam'iyya wa'anda 'ya'yan wane ne ko 'ya'yan wane ne. To ita siyasa ba ta bambancewa da ɗan talaka da ɗan mai arziki da ɗan sarki da ɗan gyartai. Duk in suna da damar da za su iya tsaya takara, amma mai cancancewar shi ne al'umma, kuma Allah shi ke badawa.
To an kammala wannan zaɓuka, yanzu babu abin da za a yi sai a tunkari babban zaɓen 2027 na gama gari. Ya kake kallon nasarar jam'iyyar ku ta APC kasuwarta ga talaka?
Ai mu nasarar mu ma bayyane take. Duk wanda yake jihar Katsina ya san wannan nasarar insha Allahu bayyane take, because mu yanzu ba 'yan za mu yi ba ne ba, 'yan mun yi ne. A so wanda yake nema yanzu shi ɗan zai yi ne, amma mu 'yan mun yi ne, sai dai mu ce mun yi kaza.
Talakawan sun gamsu da abin da kuka yi?
Kai baka gani ba a cikin garin Katsina, bai baka gani ba a ƙauyukan da muke gittawa, kai baka gani ba a cikin ƙasar nan. Duk inda muka yi, mutane ce mu addu'a suke, su neman fatan alheri, daga wurin sana'a suke tasowa suna gaishe mu, su mana fatan alheri. Ai shi Malam Dikko da shi da mutanen Katsina sai dai godiya.
To idan matakin ƙasa, Your Excellency, kamar yanayin tsadar rayuwa, matsi da sauransu da al'umma ke ciki tun bayan janye tallafin mai, ba ka ganin na daga cikin abin da zai rage karsashin abin da kuke tsammani?
To Malam Jargaba, tun da aka fara dimokuraɗiyya, aka fara shugabanci a Najeriya, wani lokaci ne aka zo ba a yi complain na tsadar rayuwa ba? Ka mance kwana-kwanan nan kahin marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sauka ba, wace irin magana ke ba a yi ba a Najeriya? Ka mance lokacin Jonathan wace irin masifa da magana ke ba a yi ba? Ka mance lokacin Shagari ma? Yanzu haka akwai faifan bidiyos da suke yawo a kafafen watsa labarai da ake cewa da ana sai da masara kaza, yanzu lokacin Shagari kaza ake saida ta. Baka ga wasu faifan bidiyo ba na Abubakar Rimi da yake magana akan taɓarɓarewa abubuwa tun lokacin Shagari? Ita fa Najeriya haka ta gada, haka ake yi a duk lokaci, saboda shi ɗan adam yana da wani abu guda ɗaya, yana da mantuwa. Masifar da ya shiga jiya ya mance ta, ta yau yake magana. Maganar masifar da ya shiga ta shekaran jiya ya mance ta, ta gobe yake magana. So don haka, haka rayuwa take, haka Allah ya gina ɗan adam.
Haka kuma za mu yi rayuwa har da Allah zai kawo mu ƙarshen al'amari. Kuma fatanmu kullum Allah ya kawo mu mutanen Najeriya sauƙi na rayuwa da walwala arziki. Sadda muka fara gwamnatin nan, an kai lokacin da buhun shinkafa ma wajen 100,000 da wani abu, buhun masara ma ya kai 100,000 da wani abu. Har yanzu buhun masara yana 25,000 zuwa 30,000, amma ba wanda ke maganar wannan. So abubuwa ne haka suke tasowa, haka kuma suke zuwa ƙarshe. Amma dai fatanmu shine Allah ya ci gaba da sauƙaƙa ma talakan Najeriya, kuma Allah ya ci gaba da ba mu zaman lafiya.
Yanzu kenan misali yadda kuke ganin talakawa sun gamsu da jam'iyyar APC saboda ayyukan da kuke yi, yanzu duk gangamin da jam'iyyar adawa ke yi na ganin sun anshi mulki da gare ku, ba ku da fargaba kenan?
Jargaɓa, wannan hidimar fa duk mun san ta. Wa'annan labaran da ake yi duk mun san su. Firgicin siyasa ni yanzu ya kamata a ce na daina shi.
Saboda me?
Saboda ba abin da ban gani ba, na ga ci na ga faɗuwa. Bayanai kuma da firgici ba irin wanda ba mu gani ba in zaɓe ya matso. So don haka mu mun san mai yi, Allah ne, wurin shi muke nema, kuma mun san talakan Katsina ya yarda da al'amarinmu, ya yarda da abin da muke yi, kuma insha Allahu wurin Allah muke nema, kuma wurin mutanen muke nema, kuma insha Allahu jam'iyyar APC na da nasara. Amma dama ruɗani da labaran Facebook da shafa labari shuni da jama'a suke duka dama yana nan, ba za a fasa shi ba har a yi zaɓe, har a gama zaɓe, har duniya ta tashi, ba wannan ba za a daina ba.
Ƙarshe, menene saƙonka ga al'ummar jihar Katsina?
Saƙona ga mutanen jihar Katsina, mu dai muna godiya. Mutanen jihar Katsina su ne mana addu'a, kuma Allah yana karɓar addu'arsu. Mutanen jihar Katsina sun gamsu da abubuwan da muke musu, kuma muna fatan Allah ya ci gaba da riƙe hannayenmu, mu ci gaba da yi ma mutanen jihar Katsina ayyuka na alheri. Mu abin da muke guri kenan. Fatanmu rayuwa ta inganta, fatanmu al'umma su ci gaba, fatanmu talaka ya amfana da abin da gwamnati take yi. Wannan shine saƙona.
DW Hausa, Hausa, Hausa.